Shi ya yi kamfanin Abnur Entertainment da ni da Nura mun ɗauka Allah shine mai yin komai. Allah shine mai yin komai, ba mu ɗauka wani ko waninsa zai zo ya mana wani abu ba. Sannan kuma sai jajircewa wajen neman labari ingantacce.
Shirin Dandalin Jarumai a tashar Baraya Communication YouTube channel. Nuhu Abubakar Dambo sunana, nake farin cikin kasancewa da ku. Muna tare da Abdul Amart Mai Kwashewa, wanda ya bayyana muna takaitaccen tarihin rayuwarsa.
Da farko dai sunana Abdulrahman Muhammad, wanda aka fi sani da Abdul Amart Mai Kwashewa. Na yi karatu na primary school a Kano, wato Aisha Tukur International Primary School da ke Hotoro. Na daga nan na zo na yi secondary ɗina a Ahmadiyya College da ke Kano, shi ma a nan Nasara ko Brigade kenan.
Haka.
Daga nan na zo na yi IJMB ɗina a CAS. Daga IJMB na samu admission a BUK, wanda wasu dalilai ya sa ban samu na gama karatun ba. Kasan fim shine a ranmu, a zuciyarmu.
Tuwadala, wato daga nan ne kuma sai aka shiga cikin harkar fina-finai, ko kuma kafin harkar fina-finan an taɓa wasu sana'o'i?
Eh to, nan na ɗan kasuwanci gaskiya. Da farko dai ƙasar da muke zuwa mu siya, mu zo mu siya, mu ɗan ba ma'aikata kan wata a ba mu kuɗi. So daga nan sai na fara sha'awar fim, an na fara zuwa fim. Na shigo fim ne ta hannun wata anti ita, wanda ita kuma marketer ce.
Na mai kasuwanci.
Mai kasuwanci ne na fim ɗin. Wato ta hannunta na zo a matsayin dan production assistant, dan aiki. Ita ce Ajiya Aisha Ahmad, ita ce mai kamfanin Ahmad. Sannan na samo kamfanin Ahmad. To na yi aiki a ƙarƙashin ta, da tafiya ya tafiya tafiya ya tafiya, shine muka buɗe kamfanin mu Abnur Entertainment, wato Abdul da Nura.
Wato haɗaka Abdul da Nura M Inuwa To shikenan, kafin dai mu sake shiga cikin shirin, ɗan ga mana alaƙar ka da kai da wannan shahararren mawaƙin Nura M Inuwa.
kenan. Nura ɗan uwana ne, amini na ne, abokina ne, ƙanina ne, kuma yayana ne. So kusan Nura duk abin da zan ɗauko ma kawai Nura nawa ne.
In ce dai ɓangare ne na rayuwarka a ta yau da kullum, haka ne ko ba haka ba?
Eh.
Wani ɓangare ne shi kanshi na rayuwarka ta yau da kullum.
Sosai ma, wani jigo ne shi ma a cikin wannan ɗina.
To madalla, bari in ce a harkar fim, menene za mu iya kallo a matsayin mai shirya fim shine abin da ya taka rawa ciki a matsayin shi na mai shirya fim? Kamar menene kai a matsayinka na mai shirya fim ka mayar da hankali a cikin fim?
Gaskiya kusan ba zan ce ni ba, saboda da na gama Abnur Entertainment Company ne. Ni abin da na mafi mai da hankali shine labari.
Rubuta labari kenan?
Ba labari ba, labarin kansa, jigon labari.
Na'am.
Ka gane? Abin da na fi so kenan, in samu labari mai kyau wanda zai fadakar, wanda zai ilimantar, ka gane, wanda kuma zai taimaka wa addini. Kusan idan kana kallon fina-finai tun da aka kafa Abnur Entertainment ma, in ka fara kallon fina-finai irin su Abnur, ka ɗauko irin su Aisha Umaira, can baya zan kai ka, in ka ɗauko su Aisha Umaira, ka ɗauko su Ummi, ka ɗauko su Salma Bankwana, ka ɗauko irin su Basma, ka ɗauko irin su Zinat. In na ce zan lissafo ma dai kusan duk wani fim, irin su Ma'aurata, Ɗan Almajiri, duk wani fim da zan ɗauko ma za ka ga fim ne mai ma'ana.
Kuma yana da alaƙa ta kusa da kusa da addini.
Da addini, ko kuma wani al'ada, ko kuma wani abu da ake son mutane su gyara.
Na zuwa yaushe ka fara wannan harka ta fim?
To na fara fim a shekara 2004 a matsayin ɗan aiki.
2004 kenan.
A matsayin ɗan aike.
Kamar ya?
Wanda ɗan aike kawai wanda zaka zo ka tsaya ce kai siyo min kaza, kai siyo min can, siyo min can.
Kana zuwa ka halarci wuraren da ake
gaba. Ba a ma tafiya da mu, mu so muke ma a tafi da mu. Burin mu a tafi da mu. Amma ba za ta tafi ma ka tafi da mu, a aike mu can mu tafi da gudu mu da aike mu can.
Wato ba a je da ku ba, ku za ku kai kanku
ke. Sai mu tafi gayye soɗi kawai a aike, ana ganin mu kai zo nan waya a zage kama yi wane ne. Amma Allah da ikonsa muka jure muka yi waye. Kusan duk wanda suka mun wannan abin sai da suka dawo ƙarƙashi na.
Allah sarki.
A gane, so kaga yin Allah kenan.
Akwai abubuwa da dama da ka gabatar a cikin wannan masana'antar, amma kafin mu kai gare su, bari mu so mu ji zuwa daga lokacin da ka fara harkar fim, wani fim ne ka fara wato shiryawa a wannan masana'antar?
To, akwai, na gaya ma, na fara shirya fim ne tun ina a Mats Entertainment.
Eh, wannan kamfanin na ita wannan ya
ta. Amma kamfani na namu ni da Nura Inuwa, Abu Nur Entertainment, fim ɗin da muka fara gabatarwa da masu ɗan kallo shine Aisha Umaira.
Wanda jarumi Adam ya
Zango da Hadiza Gabon da ita kanta, kaga na manta sunanta ko Aisha Umaira, amma ba sunanta na gaskiya ba.
Wato wanda ta fito da shi a cikin wannan shirin. Na'am, to kowa ya shaidi irin nasarorin da kuka samu a cikin wannan masana'anta ta fim, musamman shi wannan kamfanin naku na Abnur Entertainment, wanda akai-akai mutane suna yabawa da irin ayyukanku. Menene jigon wannan nasara taku?
To, jigon nasarar mu, abinda zan fara cewa dai Allah ne. Shi ya yi kamfanin Abnur Entertainment da ni da Nura mun ɗauka Allah shine mai yin komai. Allah shine mai yin komai, ba mu ɗauka wani ko waninsa zai zo ya mana wani abu ba. Sannan kuma sai jajircewa wajen neman labari ingantacce. Wannan shine kusan jigon nasarar Abnur Entertainment.
Na'am. Ana ganin cewa ɓangaren ku da ke shirya fina-finai, a za ka ga cewa manya-manyan ƙasashen da suka ci gaba da a wannan harkar, a mai shirye shiri za ka ga ba ƙaramin wato ba kyallen a yasuwa ba ne a harkar fim, ta yadda shi ne za ka ga a komi yana kan gaba-gaba wajen wato nuna fim ɗin ko kuma yaban shi ko wani abu ma aka haka. Shin a nan Najeriya za ka ga cewa yawancin lokuta za ka samu shi mai shirya fim shi ne mai shiryawa, kuma shi ne mai wanda za a ga fuskar shi a cikin fim ɗin, shi ne mai bada umarni. Shin anya wannan mataki ne na cigaba, ko kuma dai kuna amfani da ɗan abin da kuke da shi ne a nan kuke gabatar da ire-iren wayannan abubuwan?
To, kusan wannan question ɗin ni zan ce ban san ta ba.
Saboda?
Saboda ba na yin ta.
Baka cikin masu
Ba na cikin masu fitowa, ba na yin ta. A yanzu ka gan ni free, amma sama da mutane 30 ka gansa aiki suke.
Haka.
To, kusan kowa yana da aikinsa, ka gane? So ni da kamfanin na fi mai da fim, ni shirya nake, ko a cikin fim ɗin ma ba aka ganni ba. Na fi mai da hankali akan in shirya, in ɗauko jarumai masu acting na biya su, in ɗauko ma'aikata kowa in biya shi zo min aiki na.
Tashar Baraya Communication YouTube channel, ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Yanzu Turawa suna unhwani da irin wannan abu in ana karatun littafan batsa ko story story irin na batsa haka, sai su kama ɗauko tsiraicin wadda bata san hawa bata san shiɗa ba, sai ana karanta abun suna nuna shi practically. To kuma asali ita ta ja makanta, don ita ta bayyana tsiraicin ta har ya watsu ga social media. Saboda haka bayyana tsiraici ga social media yana da haɗura ƙwarai da gaske.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Addini Nasiha da kan zo muku a tashar sadarwa ta Baraya Communication da ke shafin YouTube channel da kuma Facebook. Kamfanin iPhone Hospital da ke Albarka Modern Market Sokoto da kuma gidauniyar iPhone Hospital Foundation tare da makarantar iPhone Hospital Academy su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin a ƙarƙashin jagorancin Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa. Malama Soyaba Sani Mai Hulla, malama a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke jihar Sokoto, wadda ta yi mana tsokaci akan sha'anin sutura a musulunci.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ita dai sutura, ko a Hausance in an ce sutura, ana nufin abin da ya suturci wani abu daga a gane shi. Sutura shine tuhahin da mutum zai sa ga jiki ne su suturce a ga tsiraici ne ko a ga al'aura te ko a ga wani abu makamancin haka. Matsayin sutura ga addinin Musulunci, musamman ga ɗiya mace, shi wannan wajibi na. Ba wai ma zaɓi Musulunci ya ba mace ba game da sanya sutura, a'a, wajibi na mace ta suturci jikinta. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi cikin Suratul Ahzab aya ta 59. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabin mu sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika, ka ce ma matanka na aure, wa nisa'ika, he wa banatika, matayen, ka ce ma matanka, wa banatika, da ‘'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin, da sauran kuma matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihin, ma'ana su sauko da tuhahinsu zuwa ƙasa, wanda yanzu shi na mun ka ɗauka kamar ma'anar hijabi kenan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Ta hakan ake gane matan muminai, ta in sun sanya sutura sun ka lulluɓe jikinsu, fala yu'zain, ba za a cutar da su ba. Saboda haka sutura, suturci jiki, matsayi ne ga addinin musulunci, wajibi na musamman ga mace, ba ma wai zaɓi an ka bata ba, a'a, Allah da ya yi ki ke yadda kanki musulma kike, to abin da Allah ya wajabta miki wanda ba zaɓi Allah ya baki ba shine ki suturci jikinki, wannan wajibi na. Wannan shine matsayin sutura a addinin musulunci, bisa ga babin wajabci take, ba bisa ga babi na zaɓi ba. Shi dai gyale asali na yi, in mun ce gyale kamar abu na wanda ya taso asali daga iyayen mu tsahi, wanda su lokacin ba gyale suka yahawa ba, zani, sai a yi mamaci zane da riga da wani zane, zane biyu da riga sai ta yaha. To wannan shi na har mutane sun ka yi kwaikwayo sai an ka kama yin gyale, ya zan in mace ta sa sutura ba sai ta yaha wani zane ba, sai ta yaha gyale. Gaskiya a shari'ance babu inda gyale ya kai ga hijabi. Hijabi ya hi gyale. Gyale mahi yawan ma, musamman mahi yawan gyaluluwan yanzu da mata ke sawa, sai ka ga mace ta sa gyale amma kamar tsirara take. Wasu haka ɗai sai su tafi su ɗauko gyale wanda ya yi tumaci da kayan su, babu ruwansu da girma ne ko lulluɓe jiki ne ko kauri ne, a'a, kawai dai sai mace ta yafa gyale. To kuma mu a al'adance yanzu da an ce gyale, to ɗoka guda aka wa gyale. Da an ce wance tana yafa gyale, ba mu tsaya mu yi tunanin wani irin gyale na, kawai dai mu mun ɗauki gyale a matsayin gyale abu na wanda a shari'ance ko kuma duk mace wadda ta san kanta, ta san abin da shari'a ta aza mata na ta ruhe jikinta, to ba ta sa gyale gaskiya. To kahin mu kai maganar kafar sadarwa, ita dai bayyana tsiraici ga ɗiya mace ko ma ga namijin duka haramun na. Kahin ma a kai ga kafar sadarwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta a bayyana tsiraici. Shi bayyana tsiraici a shari'ance, in mun ce bayyana tsiraici, ana nuhin kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ma'ana kada su bayyana kwalliyarsu sai abin da ya bayyana daga gare ta. Ma'ana abin da ya bayyana, malamai sun kai bayani akan huska da tahin hannu, shi wannan babu matsala in mace ta bayyana su. Amma ita bayyana tsiraici a shari'ance, tun kahin mu kai babin social media, haramun na. Duk macin da ka bayyana tsiraici, to za ta cutu kuma za ta cutar. Za ta cutar da maza muminai waɗanda babu ruwansu da zina, sannan kuma ita za ta cutar da kanta, don wani zai biyo ta ko ya aure ta akan wannan tsiraicin, to tabbas tabbas auren nan ba zai yi ƙarko ba, saboda tsiraicin ta gani ya cimma manufa ta, sai kaga daga baya kuma abin ya samu matsala. Saboda haka irin ɗinkunan da aka yi wa'yanga na zamani, gaskiya wajibi na a faɗaka kuma a faɗakar da mutane cewa mace in gidan mijinta za ta yi ta sa, to wannan ya halasta. Amma dai ta hito waje ta nuna tsiraici, ta bayyana tsiraicin ta gaban al'umma, wannan haramun na. Kuma ya kamata waɗanda adda ikon ɗaukan mataki a kai gaskiya su ɗauka mataki, don kamar watsa fasadi na cikin ƙasa. To in mun taho ta ɓangaren social media, ta ɓangaren social media gaskiya bayyana tsiraicin abu yana da haɗurra sosai da sosai. Babban haɗari na farko, mace ta san duk yadda ta bayyana tsiraicin ta ga social media ta hito mutane na ganin ta, to ta tabbata cewa wannan record na nan, ko ta shiga cikin kabarinta sai ta ga wannan record ɗin abin da ta aikata. Shi a babban musiba ta farko. Musiba ta biyu wadda a cikin musibun bayyana tsiraicin mace ga social media, kamar watsa ɓannana. Yanzu Turawa suna unhwani da irin wannan abu in ana karatun littafan batsa ko story story irin na batsa haka, sai su kama ɗauko Tsiraicin wadda bata san hawa bata san shiɗa ba, sai ana karanta abun suna nuna shi practically. To kuma asali ita ta ja makanta, don ita ta bayyana tsiraicin ta har ya watsu ga social media. Saboda haka bayyana tsiraici ga social media yana da haɗura ƙwarai da gaske. Da yawa waɗanda in sun ga mace ta bayyana tsiraicin ta ga social media, har dai in irin manyan masu abin duniya na waɗanda komi suna iya yi, kuma waɗanda ba su aji kansu wuri guda ba, kowace hanya suna iya bi su ga sun kai ga wannan macen sun yi lalata da ita. To yana daga cikin manyan haɗuran bayyana tsiraici ga social media. Sannan yaran mu masu tasowa, an bayyana tsiraici ga social media, an sa ga TV ko an sa ga waya, wata in ta gani wadda kilan gidansu ba a yi mata wata tarbiyya ta ƙwarai ba, ko wadda ba ta da wani imani cikakke haka, da ta gani tunanin ta kai bari ta yi kwaikwayon irin kwalliyar da ni gani ga wance cikin fim kaza, ko kuma irin kwalliyar da ni gani wance ta yi ta watsa ga waya ko ta watsa ga misali social media, bari in yi irin wannan kwalliya in hita. Ita ma wata in ta gani irin ta za ta yi. Kaga sanadiyar wannan tsiraicin da ta yi ta watsa ga social media ya ja fasadi cikin ƙasa, ya sa ya watsu cikin al'umma. Saboda haka bayyana tsiraici a takaici dai shi haramun na shi kan shi. Sannan bayyana shi inda ba ga social media ba yana da haɗura masu matuƙar yawa, waɗanda in mun ce mu haɗi haɗuran da mace ke haddasawa in tana bayyana tsiraicinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mata waɗanda ya haɗi na cewa ba za su ji ƙamshin aljanna ba, Annabi ya ce akwai kasiyatun ariyat, waɗanda suna saye da kaya amma kuma kamar tsirara suke. Annabi ya ce sinfani min ahalin nar, mutane biyu ko siffofin mutane biyu suna cikin 'yan wuta. Na hukun bai shahe mu ba don shugabanni na marasa adalci waɗanda ka zalunta na ƙasa gare su. Sai Annabi ya ce wani sa'un kasiyatun ariyat, da mata waɗanda ga su kasiyat suna saye da tuha amma ariyat kamar tsirara suke. Saboda haka bayyana tsiraici ga social media ba ƙaramin haɗari gare ba, watsa ɓanna na cikin al'umma. Kuma bayyana tsiraici ga social media haɗura nai suna da yawa sosai da sosai, domin 'yan uwa waɗanda a ƙasa ga mutum in sun ga yadda manyan ke bayyana tsiraici, shi ka sa su ma su ci gaba da bayyana tsiraicin su har fasadi ya yawa cikin ƙasa, cikin al'umma. Babbar hanya ta farko wadda ya kamata a bi, iyaye. Gaskiya iyaye, ni duk cikin harkar mace wai ta yi shiga tsiraici ta hita, wallahi na hi ganin laihin iyaye bisa ga kowa, saboda uba ko uwa su au wajibi na farko da Allah ya aza musu na tarbiyyar 'ya'yansu. Su an wajibi na farko, musamman ke uwa mace wadda a tare da yarinya cikin gida. Yanzu mun kai zamanin da uwayen ma suna tsoron 'ya'yansu. Yarinya ta kashe kuɗi ta yi ɗinki na tsiraici, ta taho ta shirya gaban mahaihiyarta ta hita, mahaihiya ba ta kira ta ta ce mata komi ba. Mun manta da cewa 'ya'yan ga da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, ya ba mu suna a matsayin abin kiyo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya faɗa mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkanin ku makiyaya kuke, ma'ana duk makiyaya muke, kuma duk sai an tambaye mu akan abin da an ka ba mu kiyo. Saboda haka ma iyaye, abu na farko, babban matakin da ya kamata a fara ɗauka tun daga gida, gaskiya wajibi na iyaye su san irin shigar da 'ya'yansu ka yi kafin su hita. Uba ya tabbata ya soma 'ya'ya ne sutura wadda ya tabbata za ta ishe su, ta lulluɓe musu jikinsu har ƙasa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni. Ke uwa, lokacin da uba bai nan, ki tabbatar da yarinyar ki kahin ta hita ta yi shiga ta musulunci, ta lulluɓe jikinta yadda ba za ta cutu ba, kuma ba za a cutar da ita ba, kuma ita ma ba za ta cutas ba. Saboda mi? Saboda haƙƙin kuna ku iyaye, shi babban haƙƙi na farko ga iyaye, shi babban haƙƙi, babban hanyar magance wagga matsala ta farko ta ga iyaye take. Saboda mi? Ko gwamnati ko kuma mai gari ko wani mai anguwa ya sa wannan doka, ai kahin yarinyar ta shirya ta hito daga cikin gidan iyayenta na za ta hito. Saboda haka wajibi na iyaye su tashi tsaye ga ganin mi 'ya'yansu sun kasa na sutura. Wayar ga da aka ban ma 'ya'ya, sai ka ga yarinya ta shiga ɗaki ko kuma ta kauce, ko kuma da daddare ta daɗe ta daɗe ga waya. To uwaye yana daga cikin abin da an wajibi gare su, su tsaya su gani mina na ɗiyansu ka yi da wannan waya, mi asirin da a cikin wannan waya, mi suka yi da ita. Don mahi yawan 'ya'ya Waɗanda iyaye ka ban ma waya. To wallahi iyayen na bakin ƙoƙarin su na tarbiyya, amma wannan wayar da sun ka bai kuma sun ba su hanyar da za ta rushe musu wannan tarbiyya. Saboda haka babban matakin da ya kamata a fara ɗauka game da haka nan tun daga iyaye. Sannan abin da ya biyo baya, masu faɗa a ji ga gari. Ya kamata kowane shiya, inda kamar mutum na da iko, kowace shiya za a haɗa kwamiti na cewa wanga kwamiti ba komi yaka kula da shi ba illa sutura wadda 'ya'yan shiya ka hita da ita. Shin suna hita, 'ya'ya mata suna hita da sutura ƙwarai? Wadda duk ta hita da mugunyar sutura za a kira ta, a kira mahaifinta, a ce to kai ka ba wanci damar ta yi wagga hita. In mahaihin ya ƙiya, a kai abin ga hukuma, hukuma ta tsawatas. To yana daga cikin hanyoyin da za a bi. Amma an bar ɗiya kara zubi in za su hita gidan uwayensu ba, wasu ma uwayen su kansu sai su yi hitar ta tsiraici tare da ɗiyan nasu su hita, sai ka rasa ganewa an mata aure cikin su. Wata mata aure in ta yi hita, wallahi ba ka gane mata aure ta akan tsananin tsiraicin ta da ta bayyana, kuma mijinta na tare da ita yana gani. Ala dole shi ya burge, ya aure wayayya, ya aure mai kyau. In bata yi haka nan ba mutane ba su gane ya aure mai kyau. Wanda kuma sai ya yi ma Allah subhanahu wata'ala bayanin duk waɗannan abubuwa. Iyaye ma ɗiyansu da ka hita duk sai sun yi ma Allah bayani, don Allah ya riga ya aza mana shari'ar mu rihe jikinmu, kuma 'ya'yanmu mu sa su rihe jikinsu. To ta yaya za a yi mu ba 'ya'yanmu su yi hitar tsiraici kuma Allah bai tambaye mu ba? Gaskiya iyaye su adda babban laihi cikin wannan.
A gaida Malama Suwaiba Sani Mai Hula, ɗaya daga cikin matasan malamai mata da ke jihar Sokoto da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya. A nan shirin ya kammala. A madadin tashar Baraya Communication, mu yaɗa shirye-shiryenta a shafin yanar gizo na Facebook, YouTube da kuma TikTok. Haɗi da Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa a ƙarƙashin kamfanin iPhone Hospital da kuma iPhone Hospital Foundation tare da makarantar horaswa ta iPhone Hospital Academy da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Nuhu Abubakar.